Gashi ka ce Commissioner of Health ta zo da wani Dr. Yusuf Haske da wasu cewa su ne yanzu members in medical team. Ba mu ba kuma yanzu mu an dropping ɗinmu saboda su wannan sun yi campaign. Ka gane ko? Amma kuma sannan kuma muka ce amma ai shi chairman ya san muka aiki, ce ai chairman ta buɗe hands gaban wasu wanda ba san ko wasu wane ne ba. Ya ga mata ya shi bai so medical team ba. So saboda haka ba mu a medical team ba. Dan mu tunanin mu ai misleading ɗinta ne. Kuma tunanin mu amma gwamna ƙarya an ce shi ya ce bisa mun imani gwamna ba zai ci haka nan ba. Dan shi bai san ake medical team ba, sai an mishi bayani zai gane. To kaji muna roƙon ne gwamna don Allah ya mana adalci. Mun yi shekara 6 muna aikin nan da burin cewa muna son mu taimaka mu je mu yi aikin nan can, amma yanzu aka ce aka sa wasu. Duk wanda ya kamfe gwamna ya dama ya bashi kujera ko nawa ya ga dama dan ya yi kamfen. Su sun yi kamfen ne don a biya musu buƙata. Mun yi kamfen don muna da the same mindset da gwamna cewa muna son ci gaban Zamfara. Shi yasa ma muka yi kamfen kuma muka zaɓe shi. Ba mu da abu na alshi da muka yi kamfen mu je muka mun mishi ce amuna kaza amuna kaza ba, because that was not the reason why muka yi campaign, that's not the reason why muka zaɓe shi. Mun zaɓe shi da same mindset da shi, mun son ci gaban Zamfara, mun son ci gaban Zamfara, shi yasa muka zaɓe shi. So amma in su ne da a biya musu, a biya a yi compensating din su, to don Allah a muna adalci, a ba mu kujeru na medical team, ya ba su kujeru can su ba su kujeri daban, ya compensate da shi suke so. Mu mun zaɓe shi, wallahi ba ne ba mu kujera ba.
Ina ɗaya daga cikin waɗanda suka yi campaign. Shi mai girma Dauda ya sani. Muna ɗaya daga cikin da muka yi campaign, da mota na aka yi campaign, da motar mai gida na aka yi campaign, da yara na aka yi campaign tun daga Gusau, Bakura, Mafara, Maradun, Anka, Ƙaura da duk. Kuma ina cikin aiki na zan ƙoƙari in sai duk campaign ɗin da aka yi. Kuma in ana akwai list da aka rubuta sunaye da sauransu, a tai a diba a gani Maimuna Dango ta yi. Duk da ni da iyalanmu mun yi. Sannan in yana faɗin haka nan ne, shi Hasken shi kai shi ya sani lokacin da aka fara kamfen ai an cire shi gaba ɗaya. Bai ma cikinmu. Kamar mu ni ma na dawo da shi cikinmu da wani incident ya faru bisa hanya na wani dan mai aiki rediyo sun kai haɗari aka samu matsala. A lokacin ne muka fara communication da Haske. Ya ƙoƙari ya overall ɗinmu, ya anshi da sauransu, ya anshi wa'ansu abubuwa na harkar campaign ɗin. To cikinsu akwai waɗanda sun kafi shi ƙarfi ga harkar campaign ɗin, bai samu wannan ba. Shi ya sani kuma ya san ni Maimuna Dango da mu an ka yi campaign. To in haka ne, to a biɗo wayanda an kai campaign, to ni na wakilci gaba ɗaya 'yan hajji members ɗinmu da muka yi campaign, na wakilce su gaba ɗaya.
Assalamu alaikum warahmatullah. Suna na Nurse Fatima Lami Muhammad. Ina karantarwa College of Nursing Science Gusau.
A ga kikin zo da tawagar ma'aikatan kiwon lafiya a wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV. Me ke tafe da kuwa?
Eh to, abin da ke tafe da mu dai shine muna so mu kai kokenmu ga mai girma gwamna. Saboda mun imani dai gwamnan nan adili ne. Gwamna mai son adalci, mai son riƙon amana. To muna son koken mu gare cewa ya sani harkar medical team aiki ne wanda aiki na gwamnati, ba aikin individual ba ne. Kuma aikin na ana shi ne da due process, in the sense that cewa duk wanda zai je medical team ya kamata ya je ya rubuta application to Ministry of Health cewa na ne indicating interest ɗin shi zai je medical team. A shi listin sunan shi.
Menene medical team?
Medical team aiki ne wanda ma'aikatan lahiya ke da nurses da doctors da pharmacists suke kula da alhazai tun daga nan local camp. Mu je asibiti, akwai clinic za mu shifting morning, evening and night. Muna kula da alhazai. In kuma za su wuce Sokoto airport, a haɗa doctor da nurse da ko pharmacist kuma mu biyu su Sokoto can airport. Mu zauna muna kula su har sai an yi screening, sun hau jirgi sun wuce, sannan mu dawo. So haka ake aiki nan tun har ɗauka alhazai har a gama aikin alhazai. Kuma in aka sake fara dawowa, the same za a ci gaba da process ɗin na kula da sunan camp da kuma zuwa Sokoto ana ɗauko su ana dawowa da su. To shine ake cewa medical team. To kuma ana shine cewa duk wanda ke da interest zai rubuta application to the Ministry of Health, a yi listing sunan shi. In lokacin aikin hajji yayi, za a yi listing daga farko har zuwa ko namba nawa ake so. From number 1 har zuwa number da ake buƙata a turo su camp su yi aiki. Mu shifting morning, evening, ana kasa da kasa ana aiki asibiti. Haka za mu yi aiki nan muna kula da marasa lafiya. Don wasu zai zo da daddare, wasu za a zo a bus na for one reason or the other a ce jirgin su bai tashi ba. To kaga za mu ta kula da su. In kuma za a kai su Sokoto ne, za a bi su da ambulance, mu je can da magunguna muna kula da su har sai jirgin su ya tashi. Haka za a ƙara kuma in suka dawo haka za mu yi har a gama. Mu da hope cewa 'yan shekara ta zago za a je aikin haji. Sai mu da muka yi aiki a local camp ɗin nan shekara ga da ta zo, sai mu a tura mu as medical team kuma can National mu bi su, muna kula su har a gama aikin hajji kuma a dawo da su. Sannan kuma sannan a sake shallutun wasu kuma su yi aiki kan bayan mun wuce. Haka tsarin na yake.
Kenan za ka yi dai na wannan shekarar a Najeriya, wata shekara sai ka yi a Saudiya.
Ya kamata a ce a tura ku je su da tare da alhazan nan. Haka aikin ne yake, kuma haka ake yi for the past over 50 years ma haka ake yi. To kuma mun fara aiki na tun 2018 muka fara. Da muka fara, shekara ta zagayo aka ce mana gwamna nan lokacin ya ba da kujerun nan ga wasu, cewa shi ya tsammanin shi ke ya kamata ya ba da mutane, bai san ga da tsanaki ba, a mishi bayani ba. Muka aminta, aka ba mu haƙuri, aka ce mu sake local camp. Muka sake 2019, da cewa 2020 mu tafi Saudiya. Sai aka zo babu Saudiya lokacin saboda harkar corona. To da aka dawo sai da mu ne babu wasu, aka ce mu sake local team. Muka yi local team da cewa 2022 21 za mu tafi. Sai kuma aka zo aka ce gwamna ya ba wasu kujerun nan, aka hana mana. Aka ce mu sake haƙuri da Allah mu yi, insha Allah next year za a sake. Da muka sake, Allah sai aka samu transition, aka samu canjin gwamnati. To saboda matsaloli ga lokacin nan ba a ma tura kowa medical team ba. To kaga mun san ba a tura kowa ba. Sai muka sake, aka ci wanda aka ba ciwon ƙwarya ga lokacin, Malam Musa, Alhaji Musa Mallaha, ya ce to tunda babu alhazai za su tafi, ba a tura kai mahajjata an medical team ba, sau ka mu yi haƙuri, next year mu sake medical team, in ya so in za a ta hajjin nan sai a tura mu.
Kenan shi shugaban hukumar aikin hajji
Alhazai, shi Malam Musa Mallaha ya san da da kanshi, dan mu muka je office muka ba shi report ɗin aikin da muka yi.
shi da kai ne
Muka ce ga report ɗin aikin da muka yi, ga suna mu, list muka yana hannun shi, muna da copy ɗin report ɗin nan. Ya ce tunda ba a jaji ba bana, to next year mu za mu je medical team, sai sauran mu waɗanda ba su zaɓa ba su samu taya ba, su kuma sai su yi local camp, in ya so baɗi kuma su sai su tafi. That was the arrangement. Muka fita follow up, muka tafi shi gida office, muna tafi da muna follow up, har ya zo musu ya samu ya ce mana to an ba medical team kujera biyat.
Na wace shekara?
Na wagga shekara yawan za su bi su wuce. Kaga mun last year ai 2024 cewa mu za mu je aikin haji, saboda mun 2023 kaga an transition, ba a tura kowa ba.
2024.
Sai ce to an ba da kujera biyat, za a ba doctors biyu, nurses biyu, pharmacy guda. Muka ce alhamdulillah, in lokacin aka ba za mu sa tsakanin mu can ko a ci ko arrangement ne dai a samu za a zaɓa su ta yi. In ya so ba da samu sahiya abinda muna da yawa, su kuma sai su yi local camp this year in 2024, cewa baɗi 2025 sai su tahi. Aka aje haka nan, lokaci muka sai sage da kanshi aka ce a kira ni. Sakatare ɗin shi ya kira shugaban aiki na cewa a gaya mini yana nema na. Na je na same shi gida, na je office har sau uku bayana. Na je same shi gida, sai ce to an ba da kujera biyar, gashi gashi za a ba ku. Muka ya da kan shi, to sai ce da amma gwamna da ba kujera biyar, gwamna na sake an sa kujeri uku cikin biyar ɗin nan ya bayar da su, kuma duk wanda ya ba duka nurses ne. Saboda haka ya yi da gwamna ma ko da nurse guda ne ya ansa ya bayar, a ba ya kara mishi ya ba da doctor. Ya ce a'a, nurse zai kan alƙawari kuma uku nurse na uku sai ya ansa ya bayar, amma kuma kujera guda ta doctor ta pharmacy. Na ce to muna doctor da pharmacy cikin mu, a ba su su tahi. Ya ce to amma muna alƙawari next year zai mu gwamna bayani da abin da yake kwata kwata cewa mu za a zaɓa mu tahi. Kan haka muka ci gaba da aiki this year as medical local hajj camp. Kuma da kan shi ya ba mu 200, ya ba team leader din mu 250,000 cewa gashi na a sai magunguna da shi cikin allowance ɗin na zuwa abin a zai mu dawo har a gama aikin haji, cewa next year mu za mu tafi maka. Maka ce da haka nan. Sai gashi bayan ni da wanga da Aminu gashi muna tare, shi muka je muka bi jirgin farko muka je. Shi ciyama ya ga mu tun camp, ya ga mu ka Sokoto idan muka kwana tare da zai har da follow sannan muka baro Gusau, ba iso Gusau sai wajen after na yamma muka iso Gusau. Ya ga mu nan muna aiki tare da har muka kwana har sahi aka skin can muka shiga cikin su wurin skin ma muna kula da su, har wata ma samu asma attack, muna tare da ita har Allah sa abin samu sauƙi, muka bar su muka dawo. Da kanshi ya ce sakatare ya je da ni a bani tak, ni da Aminu za mu shiga mu tahi. Muka tahi aka gama aikin nan muka dawo. Da cewa second flight ita mai muna da wata za su bi jirage su tahi. Sai gashi ka ce commissioner of health ta zo da wani Dr. Yusuf Haske da wasu cewa su ne yanzu members in medical team, ba mu ba. Kuma yanzu mu an dropping din mu saboda su wannan sun yi campaign. Ka gane ko? Amma kuma sannan kuma muka ce to amma ai shi chairman ya san muka aiki, ce ai chairman ta buɗe hansu gaban wasu wanda ba san ko wasu wane ne ba, ya ga mata ya shi bai so medical team ba su, saboda haka ba mu a medical team ba. Kaga ba a mun adalci ba. To amma da samu mai suka chairman, saboda kaga abu juya ya same shi, Allah mishi ya samu kaddar cewa ya rasa dan shi, an shiga gidan shi, kaga bai kamata mu je mu same shi da magana ba. Muka ce to bari mu kyata, amma tunda commissioner ta ce ita wayan ga su ta sani, kuma ita at the right ta sa medical team, ita at sa medical team, amma akwai due process wanda duk ya apply shi ake duwa, kuma list na Ministry of Health ta sani. In ba sai mace ta sani cewa akwai Ministry of Health na ciki, kuma harkar medical team ba harkar personalization ba da kace a sai kai ba, kuma ba sai wanda ya kafi aka ba medical team. Medical team harka ne aikin gwamnati.
Dukkan nurses da nurses da ake cikin Zamfara State duka under Ministry of Health, kowa nata ne. So shi bai kamata ce zaɓi wasu a ce ga su an nan suka fi su za ta ba medical ba haka ake ba. Kowa nata, we are all nurses and doctors.
A tunda ita kwamishinar lafiya kuna zargin cewa ita ta sa waɗanda take so, kun yi yunkuri na ku je wurin ta ku faɗi mata da halin abin yake, kila bata sani ba?
Ta sani. Abu da ya samu ta sani, da ta zo nan camp, Allah sani dai ba nan na ta ya Kano da ta zo camp ɗin, amma ta isko nurses na ta zo, director nursing services wanda president director ɗinta ne na ministry yana ta da ita, da perm sec ɗinta ta zo, da former DNS shi na cikin muta da shi muka Jamilu Dinawa tare suka zo. Tana ta zo na duk ta same su. Sannan har shi da ya mata, shi DNS ɗin Shemori ya mata bayan cewa a'a, medical team mu yasa da an turo ministry a ba da list, shi ba list mu zuwa Hajj camp, shi ba da camp mu zuwa nan Pilgrims office. Saboda haka mu yi aka America, sai shi fansa ya ce mashi a'a, ya shiru, wannan magana ba haka ne, an canza. To ka gani kenan ta sani, ba a ce sun ta haddar ta zai gamta akwai list na shi da kanshi ya tura su ministry, ya tura su Pilgrims Board. Kaga kenan ta sani. Ta ce a wa'yan ga su suka yi campaign su za a ba. Harkar medical harkar campaign bace, ba a sa siyasa harkar aikin lahiya. Dukkan mu a workers under Dauda Lawal as governor, kuma dukkan mu kamar as health workers under ministry office, kowa ya kamata zama to nata ne. Kuma shi da ya zo an ya isko wasu, ya isko mutane suna aiki, bai ci a wanga ba na ba ne in kore su ba sai nawa ba. Aikin gwamnati ba haka ba ne. Za ka hau gwamnati ka isko bashin abu, kamar bashi ne suka isko, liability ne suka isko na medical team wanda ba a clear ɗinsu ba. Sai ya kamata su ga cewa sun yi clear. Ai shi ya zo isko bashin salary na wata 4 na mutane wanda ba a biya ba, amma bai ce a tunda ba lokacin shi aka ci kuɗin ba zai biya ba. Ya biya saboda ya zama kowa yanzu shi a shugaba, kowa nashi ne. Haka kuma a ce ta nuna cewa duka nurse and health personnel ɗin ga nata ne, kuma ake ga due process ake bi a yi shi, ga tsare da ake yi. Kaga ita bata sani ba, don shall not be in the system before. To ya kamata a ce waɗanda ana su guda masu yi mata adalci, su ga mata abin da a gaskiya ta sani, kada su misleading ɗinta. Dan mu tunanin mu ai misleading ɗinta ne. Mutane mu amma gwamna ƙarya an ce shi ya ce bisa mun imani gwamna ba zai ci haka nan ba, dan shi bai san ake medical team ba, sai an mishi bayani zai gane. To kaji muna roƙon ne gwamna da Allah ya mana adalci. Mun yi shekara 6 muna aikin nan da burin cewa muna son mu taimaka, mu je mu yi aikin nan can, amma yanzu aka ce aka sa wasu. Duk wanda ya kamfen gwamna ya dama ya bashi kujera ko nawa ya ga dama dan ya yi kamfen. Su sun yi kamfen ne don a biya musu buƙata. Mun yi kamfen don muna da the same mindset da gwamna cewa muna son ci gaban Zamfara. Shi yasa ma muka yi kamfen kuma muka zaɓe shi. Ba mu yi da abu da shi yasa muka yi kamfen mu je muka muna mishi ce amuna kaza, amuna kaza ba, because that was not the reason why muka yi campaign, that's not the reason why muka zaɓe shi. Mun zaɓe shi da same mindset da shi, mun son ci gaban Zamfara, mun son ci gaban Zamfara, shi yasa muka zaɓe shi. So amma in su ne da a biya musu, a biya a yi compensating din su, to don Allah a muna adalci, a ba mu kujeru na medical team, ya ba su kujeru can, su ba su kujeri daban, ya compensate da shi suke so. Mu mun zaɓe shi wallahi ba dai ba mu kujera ba. Mun zaɓe shi ba dai mana wani alfarma ba. Mun zaɓe shi ba don ya muna wani kyauta, amma ne don muna son ci gaban Zamfara muka zaɓe shi. Shi yasa mu, amma su suna su ne dan a zaɓi a ba su kujera, a biya su sun yi campaign. To don Allah ya biya su kujerun maka can daban, amma a ba medical team ɗinmu kujeru, mu je medical team ɗinmu. Shi muke nuna mana wannan adalci ɗin, ya ba mu kujerun mu, tunda mun ake ga shekara 6 muna aikin nan.
Suna na Nurse Maimuna Dango. Ina aiki a ma'aikatar tarayya na nan cikin garin Gusau, wato Federal Medical Center.
A to gashi kina cikin tawagar da kun ka zo a wannan gidan TV namu. Ke wace irin rawa kun ka taka?
To alhamdulillah, duk abin da zan faɗi yar uwata ta faɗi, kamar shugabanmu kenan ta faɗi. Amma abin da zan ƙara bayani a kan shi, kamar da aka ce waɗanda suka yi kamfen su ne za a ba kujeru, ina ɗaya daga cikin waɗanda suka yi kamfen. Shi mai girma Dauda ya sani, muna ɗaya daga cikin da muka yi kamfen, da mota na aka yi kamfen, da motar mai gida na aka yi kamfen, da yara na aka yi kamfen, tun daga Gusau, Bakura, Mafara, Maradun, Anka, Ƙaura da duk. Kuma ina cikin aiki na zan ƙoƙari in sai duk kamfen ɗin da aka yi. Kuma in ana akwai list da aka rubuta sunaye da sauransu, a te a diba a gani Maimuna Dango ta yi. Duk da ni da iyalanmu mun yi. Sannan in yana faɗin haka nan ne, shi Hasken shi kanshi ya sani lokacin da aka fara kamfen ai an cire shi gaba ɗaya, bai ma cikinmu. Kamar mu ni ma na dawo da shi cikinmu. Da wani incident ya faru bisa hanya na wani dan mai aiki rediyo sun kai haɗari, aka samu matsala. A lokacin ne muka fara communication da Haske.
Ya ƙoƙari ya overall ɗinmu, ya anshi da sauransu, ya anshe wa'ansu abubuwa na harkar kamfen ɗin. To cikinsu akwai waɗanda sun kafi shi ƙarfi ga harkar kamfen ɗin, bai samu wannan ba. Shi ya sani kuma ya san ni Maimuna Dango da mu an ka yi kamfen. To in haka ne, to a biɗo wayanda an kai kamfen, to ni na wakilci gaba ɗaya 'yan hajji members ɗinmu da muka yi kamfen, na wakilce su gaba ɗaya da cewa na tafi cikin ƙuran nan na yi kamfen, don haka na a ban mana kujerar mu yi kamfen. Kuma mu mun yi kamfen ne don Allah. Wannan aiki da mun kai tun kamun mai girma Dauda Lawan ya hau bisa kan karagar shi ta mulki, muna yi kamfen ɗinmu, muna aikin mu, kuma mun yi aikin mu yadda Allah ya ce a yi. Kuma in lokaci ya dawo, kullum haƙuri aka biya mu. Tun Sarkin Fawa Dambo har da certificate ya ba mu dukkan mu na aikin haji, dukkan mu ya ba mu certificate da cewa in ya dawo za a ba mu. Mun ka te wurin mai kiwo, mai kiwo ya juya kujeru, shi kuma ba a ba mu ba. Haƙuri kullum ake ba mu. Kuma yanzu ina on duty an ka tafi aka ce mana da cewa Haske ya zo wurin da shi da nurses guda biyu a ba su aiki su yi. Dinawa ya ce to shi bai san aikin da zai ba su ba, don ya san mu ne medical team da muka taka rawa, kuma mu ya sani. Suka ce su zauna, muka ce to, ya ce musu to in kuna zama ku zauna, in kuma ba ku zama to ni dai ban cewa ku zanna. Haka ya ce musu. Kuma da aka ce musu haka nan, me suka gani? Suka fito suka yi shawara suka tafiya su. The following day sai gashi sun kira mai girma kwamishina, ta zo ta ce mu tafi, ba a san da mu ba.
Me kuke so yanzu a muku?
Mai girma gwamna mun san yana da adalci ga dukkan bayansa wanda Allah ya aza mishi nauyi a gare su. Ya dibi ƙorafinmu, ya dibi ƙorafinmu, ya yi mana adalci ga bisa ga abun da muke ciki, yanayin da an ka tura mu da kuma yanayin da bakin cikin da aka sa mana. Shi muke nema mai girma gwamna ya yi mana taimako, ya diba ƙorafinmu, don ba mu iya kaiwa a gare shi a halin yanzu, amma wannan saƙon bi iznillahi ta'ala zai kai gare shi kuma zai diba mana.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.